Duk yanda ɗan adam ya sai kaga akwai gajiyawa, sai kaga an ce ya yi wani lokacin bai yi ba, kai ko yayin ma a cikin yin sai kaga akwai na ƙasa. Kamar sallah, yanzu in za ka tara mutum 1000 da suka yi sallah, da ƙyar ka samu wanda tun da ya fara sallar shi har ya gama bai tunanin duniya a ciki ba, illa man rahimallah. Ballantana a Najeriya, kila dama a Saudi ne ko? Yawwa, dama dama can da suka ɗan rage matalauci raɗaɗi da yawa. To kaga wannan mutum ya yi ibadan, amma ibadan kanta akwai tawaya a ciki, saboda bata cika cikar da Allah yake nufi ba. Shi yasa kana idar da sallah sai aka ce ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, har so uku. Laifi kai, da'a kai, amma me yasa aka ce kai istighfari? Dalili biyu ne, ko karanci dalilai guda biyu. Na farko shine ka gajiyawa da tawayan da kai ka roƙi a ciki, dan in aka ce za a yi ma keke da keke sallan ma ba za ta kai ka ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce man nuqishal hisaba udhiba, duk wanda aka tsananta mai a kididdiga ran alkiyama to ku ƙirga shi yan wuta, za ku ga an masa azaba. Shi yasa ya Allah kar kai mana hisabi dan tsarkin sunayenka. Nana Aisha ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe ba Allah ta'ala ke cewa fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ba, da sannu Allah zai ma 'yan aljanna hisabi mai sauƙi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ƙwarai da gaske, zalikal ard, ai wannan bijiro da laifin nasu za a yi a ce kun san kun yi, e naku ne ba ragi ba ƙari, e Allah namu ne, to ba sai an bincika ba ku wuce, shine hisaban yasira. Amma don da aka ce ku sauke kayan shi to ba zai kai labari ba.